Littafin Fathul Bari na Al'imamu Ibn Rajab Alhambali, Allah maɗaukakin sarki gafarta mishi. Sharhi ne Ibn Rajab ya fara yi wa Bukhari, amma bai yi nisa ba sai Allah ya ɗauki ran shi. Ya kai iya babin jana'iza. Kaga dududu a cikin mujalladai huɗu da aka buga a yanzu kenan, bai ma gama cinye mujalladin farko ba sai Allah ya ɗauki ran shi. To amma tare da haka, da yake ƙwararren malami ne kuma gogagge ne a cikin abin da ya shafi fiƙihu da usulul fiqh, ƙwararren masani ne game da tarihi, malamin ya ƙware game da harka ta da'awa, sannan ya san ainihin wato kwanoni na abin da ya shafi hadisi, sai ya zama iya mujalladan da aka buga su ne ƙwaya takwas, akwai gamsarwa a ciki. To wannan littafin ka ɗauke shi yana ɗaya daga cikin madogara wajen gano ma'anar hadisi, ingantacciyar ma'ana. Na fata an gane. To sa'an nan biye da shi sai littafin Fathul Bari na Al'imamu Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Littafin Ibn Hajar Al-Asqalani komai ya ji a ciki sai abu ɗaya. Duk abin da kake nema dangane da takhrijin hadisai da abin da ya shafi sharhin hadisai, minan nahiyatil hadithiyya wa minan nahiyatil fiqhiyya wat tarikhiyya wal lughawiyya wal jam' bain al ahadith, al kitabu hafilun biha. Littafin yana ɗauke da duk abin da kake nema na sharhin hadisi, fiqihu, abin da ya shafi larabci, abin da ya shafi tarihi, abin da ya shafi duk ya za a haɗa hadisai a wuri ɗaya da ƙa'idoji da abubuwa da yawa. Sannan a cikin littafin zaka koyi tarbiyya, zaka ga mai littafin yana da tawali'u, yana da mai da al'amuran shi ga Allah, ba shi da ainihin ɗaga kai. Zaka ga in ka san tarihin rubutun littafin, zaka gane malamin scholar ne, wato malamin makaranta ne da gaske, wanda ya ginu da tarbiyyar da malamin shi Ibn al-Mulaqqin da Zainuddin ya musu, da kuma shi ma ya gina almajiran shi waɗanda suka biyo bayan shi. Shine littafin shi kaɗai yana iya zama ya rubuta abin shi, amma sai mai da littafin scholarly work, sai ya ware wani babi, sai ya ce, "Wane, e, je ka binciko mana duk ka'idojin harshen Larabci da ke cikin littafin nan, na ga kai kana da ƙoƙarin binciken Larabci. Wane, e, je ka binciko mana abubuwan da suka shafi tarihi da ke cikin wannan." Kama almajiran shi su Al'imamu Sakhawi. Al'imamu Sakhawi yana da gogewa a cikin ilmin jarhi wa ta'dil, yana da gogewa da cikin ainihin ɓangaren tarihi misali, sai ya ce, "Binciko mana." In aka zo malamin almajirin ya binciko, sai a zo a zauna kamar yadda ka san ana yin project ko thesis ko dissertations defense, kamar yadda ka san ranar da za ka yi defense, sai malam sai zo ya zauna gefe guda, sai ya ce, "Tashi kai mana bayanin yadda kai sharhin wannan hadisi lughatan." Ka tashi kai. Ɗalibai ne wanda kowane ɗalibi shi kanshi ya ƙware, amma da yake akwai malam a wurin, to kowa da ya zama ɗalibi, sai su ta rubuce-rubuce, suna ta rubuta matsaloli ne tattare da sharhin naka. Sai Ibn Hajar ya ce, "To wa yake da tambaya?" Ɗalibai su ta jeho maka tambaya. Idan ka kakare ya ga cewa kai, sai ɗan ɗora ka akan hanya. To sa'an nan shi kuma sai tashi bayani ya yaba maka ko kuma ya cancelling wannan aikin naka. To sa'an nan sai ya ce ga abin da ya dace. To ko kuma in ya yaba wa aikin naka, sai karɓa, sai je sai tace aikin, sai saka a ciki. Don haka shi da ɗaliban shi suka yi wannan aiki a cikin shekara 27. A cikin shekara 27. To daga cikin abin da nake ishara na matsaloli shine matsalolin aƙida wadda ta shafi al'asma'u wa sifat. A wannan kam Ibn Hajar ya faɗo cikin ruwan dare wanda ya game duniya. A zamunan su sun samu burbushin waɗancan makarantu da waɗancan sarakuna da waɗancan malamai suka kafa, waɗanda aka yi ta yaɗa Ash'ariyanci da Maturidiyanci da Kullabiyanci, har ma dai da abubuwa waɗanda suka rikita aƙidun waɗannan mutanen zamanin. Amma ina so ɗan uwa da kake kallona da saurare na, kar ka taɓa fahimtar a waɗannan zamuna fa babu malamai waɗanda suke a bisa manhaji da tafarki na salaf. Akwai su, sai dai kuma waɗancan suna da ƙarfi saboda sun samu ƙarfafuwa da gwamnatocin zamaninsu, sannan sun samu kuɗi, sun ainihin gina makarantu waɗanda suka taimaka musu wajen yaɗa aƙidojinsu.
Kenan ba muna cewa duk mutanen waɗannan lokuta sun kasance a bisa irin waɗannan aƙidoji ba ne. Shi yasa za ka samu su kansu waɗannan malaman su Ibn Hajar ko za ka samu suna ainihin ittirabi. Za ka samu Al'imamun Nawawi yana da ittirabi, yayi nan yayi nan. Shine in na zo kan Nawawi zan zauna zan tattauna muku dangane da wannan matsalar insha Allah ta'ala akan shi. Babban malami Al'imamu Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, a matsayin shi na ƙwararren malami na aƙida da hadisi, duk da yake makaho ne, sai sa aka zauna ana karanta mishi Fathul Bari, yana ta istidrakat, yana ta gyare-gyare, yana ta ta'aqubat da naqad akan waɗannan irin abubuwa waɗanda Ibn Hajar ya rinka ɗibo su daga malaman shi irin su Zainuddin al-Iraqi da ainihin wato malamai da suka gabace shi irin ainihin su Ibn al-Arabi da makamantansu, ya rinka kimsawa a cikin Fathul Bari waɗanda suka shafi aƙida. Sai dai duk gaba ɗayan gyaran da Ibn Hajar ya yi, jama'a, ya yi wa mujalladi ɗaya ne kawai na Fathul Bari, mujalladul awwal kawai ya yi. Bin Baz, afwan, Bin Baz. Na haka sai aka samu Malam Ali dan Abdulaziz dan Aliyu Shubul. Aliyu Shubul wani malami ne shi ma a Saudi Arabia, a Shibul afwan, sai ya ainihin wato zauna ya rubuta At-Tanbihu alal Mukhalafat al-Aqadiyya fi Fathil Bari. Ga wannan littafi. Wannan littafi ya zama wajibi ga duk wanda yake da Fathul Bari ya yi ƙoƙari ya mallake shi, domin zai taimaka maka in kana karatu inda duk Ibn Hajar ya samu matsala irin wannan, malaman suna bi cikin ladabi suna ainihin gyara mishi waɗannan abubuwan, don kowa ya san kuskure ya kai Ibn Hajar, ba son zuciya ba. Saboda haka ku kiyaye, idan kuskure ne ya kai mutum zuwa ga yin abin da ba daidai ba, ba a kafirta shi, ba a bid'antar da shi, ba a kyare shi. Amma in shegantaka ce da son zuciya, to wannan kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa yake duka. Ina fata an gane. Yana da kyau ka samu littafin Taraju'at Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, jama'aha wa allaqa alaiha Abu Ubaida Mashhur ibn Hasan Ali Salman. Wannan littafin kuma wasu maganganu ne da Ibn Hajar yayi a cikin Fathul Bari, amma wasu maganganun sai bayan shekaru 5 ko 7 sai kuma ya dawo sai ya ce gaskiyar lamari magana kaza da ya faɗi a wuri kaza, wadda yau ya kai shekaru 5 ko shekaru 20 da rubuta ta, to ya gane cewa kuskure ce. Don haka kai mai karatu, in ma ka karanto ta a baya, to a nan yana gyara maka ita. To shine Malam Mashhur ya zauna ya bincike Fathul Bari gaba ɗaya, sai tsuntsunto shine taraju'at, wato abubuwan da ya dawo ya ce ya rabu da wannan fatawar. Wannan kuma alama ce ta tsoron Allah da cewa shi malamin Allah ne, domin malami shine zai kuskure akan abu ya dawo ya amshi kuskuren shi akan wannan abu. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan littafin Fathul Bari yana iya zama hujja, amma a wajen abin da ya shafi al'asma'u wa sifat, hatta maganganun da yake ɗaukowa yana danganta su ga salaf, ina tabbatar muku da cewa yana yin mugun kuskure wajen fassara maganganun salaf. Don bari ku ji yadda yake yi. Galibi in ya tashi ɗibo magana daga salaf, sai ce malaman farko, salafus salih, dangane da irin waɗannan ayoyi ko hadisai sun tafi ne akan tafwidi. To me yake nufi da tafwidi? Wai malamai ba sa cewa komai game da su, sai su ce sun sallama al'amarinsu ga Allah. Wannan ba ita ce aƙidar salaf game da ayoyi da hadisan sifat ba. Aƙidar salaf dangane da ayoyi da hadisan sifat shine idan Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu a saman al'arshi, sai salaf sai su ce wannan aya tana tabbatar da cewa Allah a sama yake. Kaga sun tabbatar da abin da ke ayar. To sannan sai kuma su ce amma yaya ya daidaitu? To wannan kuma mun fawwala shi ga Allah. To su Ibn Hajar da makamantansu in suka zo cikin littattafansu suna magana dangane da siffofin Allah da sunayen Allah, da zaran sun zo sai su ce mazhabu salaf at-tafwid. Kawai mazhabin salaf shine tun farko salaf suna karanta aya sai su ce sun fawwala al'amarin wannan aya ga Allah. A'a, ba haka salaf suke ba, sai sun fassara, amma sai su ce to yaya ma'anar abin take, yaya kaifiya, sai su ce sun fawwala ga Allah.
Amma Allah na da hannu, sai salaf su ce Allah na da hannu hakikatan. Ba za a ce Allah bai da hannu ba, ba za a ce kuma Allah yana da hannu iri na kaza ba, ba kuma za a ce ma'ana hannun ƙarfi ba. A sai a ce ayar nan tana tabbatar da Allah yana da hannu, wannan hadisi yana tabbatar da Allah yana da ƙafa, wancan hadisi yana tabbatar da a cikin hannayen Allah ana kiran ɗaya daga cikinsu hannun dama, wannan aya tana nuna Allah yana da ido, wannan aya tana nuna Allah yana zai zo ranar kiyama, wannan hadisi yana nuna Allah na sauka. To in suka gama tabbatar da abin da ayar ko hadisin ya ce, sai su ce to dangane da yaya abin yake kuma, to sun fawwala wa Allah. Allah ya sa kun fahimta. To kaga kenan in ka ɗauki Fathul Bari ya zama maka hujja a wajen al'asma'u wa sifat ko, to ka yi tuntuɓe. Don haka gaba ɗayan Fathul Bari ba zai zama marji'i ba, gaskiya saboda Allah. Kenan yanzu in ka zo kana neman sharhin littattafai irin na Sahihul Bukhari, to Fathul Bari in game da hadisi ne ko fiqhu ko lugha ta hadisin, to kamar da shi madogara. Haka Umdatul Qari na Badruddin al-Aini, haka nan Irshadus Sari na Qastalani, haka sharhin Bukhari sunan shi kenan na al-Imamu Ibnu Battal. Waɗannan dukkaninsu a ɓangaren aƙida kar ka sake ka taɓa mai da su a beban dogara, ba madogara ba ne ko misƙala zarratin. Ina son tabbata maka da cewa a ƙashin gaskiya saboda Allah, kamar yadda manyan malamai suka bayyana, a zuwa yanzu babu wani malami ƙwaya ɗaya, babu wani littafi ƙwaya ɗaya wanda yake sharhin Bukhari ne wanda ya dace da aƙida da tafarkin Bukhari. Duk waɗanda suka yi sharhin Sahihul Bukhari, su Karmani da su Ibnu Abi Jamra da dukkanin waɗanda suka yi ta'aliqat akan Bukhari, su Ibnu Jauzi da dukkan su kaf, kar ka rage kowa, kowannensu mu'awwili ne. Kowannensu in ayoyi suka zo, in hadisai suka zo, idan Bukhari ya kulla babi wanda yake tabbatar da aƙidar salaf, murɗe hadisin suke ko su wurgi da ma'anar da yake ɗauke da ita, ko kuma su ɗauki ma'anar sai su ta'awilinta. Don haka aka samu wannan malami, Malam Abdullahi Ibn Muhammad al-Ghunayman, ya zauna, ainihin babban malami ne wanda profesa ne a ɓangaren masu karatun masters da PhD a da, kuma malami ne a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya rubuta ainihin wannan littafi, Sharhu Kitabit Tauhid min Sahihil Bukhari, saboda wannan ɓangaren na Sahihil Bukhari shine ya fi kowanne shan wahala daga cikin duk gaba ɗayan Kitabul Iman da Kitabul Itisamu bis Sunna. Kitabut Tauhid na Sahihul Bukhari shi ya fi kowanne shan wahala. Na haka Ibnul Ghunayman ya zauna ya sharhin shi. Na haka ina kira zuwa ga ɗaliban ilimi, musamman waɗanda za su rinka binciken littattafai na sharhohin hadisai waɗanda muke magana a kai a yanzu, kar su taɓa mayar da ko ɗaya cikin waɗannan littattafai waɗanda suke yawo a matsayin ainihin madogara. Mafi haɗari daga ciki shine ainihin sharhin Sabuni. Sharhin da Sabuni ya yi na ainihin wato wannan ainihin wato me yake da suna, ya fi kowanne zama haɗari jama'a, ƙwarai da gaske. Sabuni, Muhammad ibn Ali as-Sabuni, ya yi ainihin wato sharhin Bukhari. Wannan sharhi na Bukhari za ga ana buga shi, gashi nan mutanen Kano, Allah ya saka musu da alkhairi, suna ta ainihin wato ɗibo shi suna kawowa, amma su dai 'yan kasuwa ne. Allah maɗaukakin sarki ya ba su riba. Allah ya ba su riba kawai, abin da za mu ce kenan. Amma wallahi al'azim ba ƙaramin abin nan. Gashi Asharhul Muyassar li Sahih al-Bukhari al-musamma ad-Durar wal La'ali bi sharhi Sahih al-Bukhari. Wannan littafin daga cikin sharhohin Bukhari da aka yafi kowanne haɗari a ɓangare biyu: a ɓangaren al'asma'u wa sifat da kuma ɓangaren aiki da hadisan Bukharin su kansu. Saboda Sabuni banda matsalar aƙida yana da ta'assubanci. To kuma ya rubuta wannan littafi ne a halin baƙaƙƙiyayya shi ma da yake nunawa salaf da 'yan salafiya, kuma shi littafin na salafi ne.
To ku duba ina za a samu adalci. Kana ƙin mutanen nan, kana ƙin waɗanda suka gabace su, kuma ka ɗauki ɗaya daga cikin littafan limamansu ka yi wa sharhi. Gaskiya akwai ɓarna mummuna. Don haka wannan littafin gaba ɗayan shi ba littafi ne da ya kamata a yi recommending ɗin shi a wajen sharhi ba, musamman abin da ya shafi matsaloli na ainihin al'asma'u wa sifat da fiqhu. To in ka cire waɗannan matsalolin guda biyu, to ai shi kanshi Sahih Bukhari bai da wata ma'ana kenan, domin Sahih Bukhari is about tauhid. Sahih Bukhari yana magana tauhidi ne, Sahih Bukhari yana magana riko da sunna ne. To sai zama wani yayi sharhin shi wanda yake masoyin zuciya ne, maƙiyin manhaji da aƙidar da Bukhari yake akai. Wannan yana da matuƙar haɗari. Ga wani kafcecen sharhi shi ma, Kautharul Ma'ani Addarari fi Kashfi Khabaya Sahih Bukhari, na ainihin wanda aka kira shi da al-Imam al-Muhaddith al-Allamatu Sheikh Muhammad al-Khidr al-Jakni al-Shankiti, al-mutawaffa sanata 54 wa 300 wa alif hijriya. Ya rasu hijira na da 1300 da ainihin wato 54. Wannan sharhin wajen mujalladi 10 ne. Wallahi shi ma dan uwan ɗayan, abokin tafiyar ɗayan. To suna nan da yawa jama'a. Don haka gaskiyar lamari, Fathul Bari jama'a, da kuma ainihin sharhin Bukhari na Badruddin al-Aini, da sharhin Bukhari na Ibnu Battal, da sharhin Bukhari na al-Imam al-Kirmani, da sharhin Bukhari na Kastalani, waɗannan sharhohi guda biyar kamar da su madogara dangane da abin da ya shafi hadisi da fiqhu, babu laifi. Amma Umdatul Qari ta Badruddin al-Aini ka rinka a hankali, dan shi ma akwai ɗan ta'assubancin mazhabin Hanafiya. Nan wani lokacin har zagin Bukhari yake yi, saboda kawai Bukhari ya kulla wani babi, babin ya zama kamar wata guga ce su suke gani 'yan Hanafiya. To kaga sai ka yi a hankali dangane da waɗannan ainihin wato littattafan sharhi.